Matan lungu ne sun fito, ba su kare kimar su ba. Matan lungu ne sun fito, ba su kare kimar su ba, ba su kare mutuncin su ba, ba su san ana kallon su ba. Matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito. Kalar su daban, matan lungu za ka gansu daban, matan lungu sun taho su daban, matan lungu su ne matan lungu.
Wannan rabin cewa ne kenan. Eh, a'a, kaga. Ni buƙata ta kawai wannan takardun su samu a cikin sati na. Idan na samu na gina wannan gidajen, baka da matsala. Ehem, idan aka yi haka ka riga ka ci zaɓe ka gama. Ka san wani abu tukuna? Ka san fa talaka zuwa sai da wuta. Idan ka sake talaka ka sai raina ka, sai ka takura shi ka matse shi. A dai samu takardun nan su fito a satin nan. Eh. Don wallahi ina tabbatar ma muddin ka ba su to kai ma ka shiga cikin wannan rudanin.
Gasu matan lungu ne sun fito,
Ni za ka bawa. Sai na cika. Baka da matsala.
A gaskiya ba zai yi ba, abinda Alhaji yake a anguwan nan gaskiya bata dace ba. Ka duba yadda ya zo ya gina gidaje a cikin wannan anguwa kuma ana ta lalata mana yara.
Gaskiya ne, abin da yake gaba ɗaya bai dace ba. Haka masu kuɗin nan suke, sai su gina gida su ba ruwansu, sai su ɗauki mata su zo su kawo. Wannan salo ne na kawalci. Su alazawan su suke ɗauko matan su kai su lungu suna ba su gidajen, saboda in an zo tashi su san dukiyarsu ne, ba wanda ya sai musu magana. Ya fito yau sai da uwar watsi, sai mun gaya mishi ya abin da zai yi. Gashi nan, gashi nan.
Lafiya?
Alhaji dama mu ne mazauna anguwan nan da ka gina gida a cikin wannan anguwa. Shine muka ga ya dace mu zo mu same ka mu gaya maka domin irin wannan abubuwan da kake bai dace ba.
Oh, ku ga munafukai ko? Dama already ana gaya mu. Ban yadda ba sai yanzu. Akwai wanda ya siya mun fili a cikin ku?
Babu, amma Alhaji wannan ba mutum ne na muna.
Hey! Da ka yau sai yau. Kan na sake garin wani ya zo min da irin wannan magana. Dukiya ta ce. Ni nake da ƙarfin iko da ita. Ba ku ba, ba mutanen gari ba.
Alhaji ba batun sa ido da munafurci ba ne ba wannan. Magana ne na gaskiya muka zo mu gaya maka. Saboda mu muke zaune da mutanen da suke mu'amala a unguwan nan, kuma muna gani da kannanmu kuma suna tasowa Alhaji. Ba batu ne na haka ba.
Wannan amma ai Alhaji muna ganin kai musulmi ne, in ka zo kai haka bai dace ba.
Da an ce muku ni ba musulmi ba ne? Musulmi ba shi da damar da zai amfani da dukiyarsa? Get out from my house!
ba su san ana kallon su ba.
Wannan irin wayo ne da rainin hankali. Wanda sa ido ba abin da mutane suka iya? Eh?
Ba za ta yiwu ba.
Wa ya taɓa mun kai na ji kana ta surutu?
Banda mutanen gari mana. Jiya wasu sun zo wai za a rushe gidajen nan a yi masallaci. Wasu sun zo ɗazu wai maƙotansu na gidan da suke mun haya wai sun dame su. Shi talaka har abada baya ganewa. Shi a cikin daƙiƙanci yake ba dama ya ga mutum ya mallaki dukiya. Eh?
To me a ciki? Dan an rusa an yi masallaci daga ni har kai ai ƙaruwanmu ne.
Dama kina bakin cikin da dukiyar da yake da ita ne? Eh? Haka muke da ke? Ke kika san wata cancanta. Ban san ta ba. Ban san daga inda ta fito ba kuma. Dukiya kawai na sani. To bara ki ji. Idan har kina bakin cikin dukiyar da na mallaka, to wallahi za mu raba gari da ke.
To me yayi zafi? Allah baka haƙuri, Allah ya huci zuciyarka.
Duk wanda yake bakin cikin dukiya ta da abin da na mallaka, wallahi za mu saba wannan mutunci. Amin.
Basu san ana kallon su ba.
Wannan ma shi ma mai zafi ne in ka ɗora shi.
Andro kenan. Ta yi ai.
Babban hoto ne ai.
Sosai ma kuwa.
Bobo bobo bobo. Ga mutumin nan fa. Yau da gani an taso su da wuri. Yau ba za ka yi jiki ba ne?
Kuma haka ne ba.
Yau ba za ka yi jiki ba ne?
Sannan zuwa.
Yauwa, ka ban attarugu da tattasai da tumatir na 70, kuma dama akwai cikon 120 ɗinka.
Kai abokina, Bari in faɗa ma.
Ina jin ka.
Na daɗe ina zuwa wajen yarinyar nan tana jizga ni, amma yau dole ne in rufe idona domin in biya wa zuciyata buƙatar ta.
Ai ta haɗi ne ya kamata.
Baba. Kai, da Allah. Kaga wannan yarinyar babu inda ta sani daga makaranta sai gida. My friend, shawara ka ƙyale ta ta rayuwarta.
Kai abokina, da rashin kira fa karen bebe ya ɓata.
Ko?
Garin daɗi na nesa, wai angulu ta faɗa shadda.
Kai an gaya ma ka janye jiki ka ƙi yadda. Ga irin ta nan. Wannan yarinya fa in ka ganta fa daga gida sai makaranta ko kuma an aiko ta siyan kayan miya.
Kai da Allah bari da Allah. Haba. A juri zuwa rafi. Wata rana tulu zai fashe. Sai dai in ƙara muku kawai da cewa are you follow dance you, you go chop in my money. A ba hankali baba.
Amma a ba hankali fa.
Dole ne mu ga ni ga ka.
Na gane.
Dillaliya, yau ke ce a gida?
Wallahi lafiya kalau sai alheri.
A'a, lallai ka.
Su ummi yan mata ai girma ko magana babu. Masha Allah. Kaya ne kin ga na ɗauko sabuwar ɗauka na ce bari mu je mu tuno yau kuma mu tuno da tsohon hannu. Na san ba za ki rasa abin da za ki siya ba.
Haka dai.
Ko da yake ku ba ku da ƙananan yara ma.
A'a, ba ƙaramin yaro Dillaliya.
Yi amma ga wannan irin naku ne na 'yan mata.
A'a, wannan lalle ne?
Sajan ne. Ai ko ina so.
Kin gani? Ga 'yan kunnaye da sarƙa kala-kala
Ina son guda ɗaya.
Ƙwarai da.
masu kyau.
Taɓi.
To ga su nan kuma ga kayan naku irin na 'yan mata.
Eh.
Wallahi. Nan kuma turare ne ma kin gani?
A a a a a a a Dillaliya.
Duka dai. Na'am.
A a a a a wannan atamfa caɓi.
Ai baki ga komai ba ma.
Ta yi kyau.
Dubi nan. Ai duk atamfofin masu kyau ne.
A'a, ni wannan ta yi min wannan nake.
Kai! Dillaliya, atamfar nan ta yi.
Umma Rabi ba sai a shiga ba. Da gani akan siya sai a shiga.
Ah, Dillaliya, moyan albashi.
Haba banda abinki Umma Rabi ana tare menene ki ɗauka ta abin da kike so. Allah kai mu wata ya ƙare aka yi albashi sai ki aiko ummi sai ta je ta kai min gida. Ana tare.
Duka gaba ɗaya guda biyun ta ci tana son ɗaya?
Ba komai wallahi.
To nawa gaba ɗaya guda biyu?
To bari a yi ciniki irin na gida. To da ike dai gida ne ki ba da 6,000. Ita kuma yadda sai ta ɗauki wannan ɗin abun lallan da turare guda ɗaya ta ɗaɗɗauka a yi kwalliya.
A'a, an gode madalla. To amma Dillaliya 6,000 In dai baki dai 5,000.
Ai ya tashi. Ba komai, ai duk ɗaya ne.
To shi
Ya an daɗe ana yi, ba komai, ki bada 5,000 ɗin.
haka. To shi kenan.
Ala amfana biyar ɗin.
Amin amin. Allah ya sa in biya da hannuna dillaliya madalla.
Amin, amin. In Allah kai mu sai ki aiki Ummi sai ta je ta kai mun gida.
To Ubangiji Allah ya nuna mana lokaci.
Ina?
Ummi, biki san gidana ba? A'a. Nan in kika gangara nan gangare wajen bola, wajen 'yan taki?
Oh, ina da ƙawa ma a wurin 'yan taki.
Alhamdulillah yar gari. To kina zuwa nan kika ce a nuna miki gidan Malam Habu. Ai makocina ne.
Na gane.
Yi, ai gidan ba ɓoyayye ba ne abinka da.
Ni ma baki taɓa gaya min ba sai yau.
Eh la.
Ni ma ban san gidan ba.
Ai kawai sai ta je ta kai, ba komai.
To shi kenan. Allah ya saka da alheri.
Ba komai wallahi, ai an riga an zama ɗaya, amin.
Allah ya sa in biya da hannuna.
Matan lungu sun fito.
Malama Zainab, ina zaki ne haka?
Malama Zainab kuma. Kai dai ka tsaya a matsayinka na malami. Amma bana son ji ka ƙara ce min malama.
To daga ina kuma ina zaki?
Ni fa ba aike na kai ba, balantana ka tambaye ni ina zan je. Ka ji matsalar ka kenan ko?
A'a, to me zafi haka irin waɗannan maganganu? Zainab, yanzu dan Allah wannan irin shiga haka ki ba kya jin wani abu kawai kina ganin normal wannan shigar taki?
Kaga, dakata Malam Nura. Kaga wannan dressing din da kaga na yi, ra'ayina ne, kuma daga cikin gidanmu na fito a haka. Kuma babu wanda ya ce dan mene wannan shiga sai kai saurayina.
Haka ne. Kayan dai sun miki kyau, kawai dai shigar ce ta bata dace da ke ba saboda na ga sun matsa jikinki Zainab.
Sai ka riƙe gaskiyanka. Ka san ni ba daga gidan malamai na fito ba.
Yanzu dai koma me mu je in raka ki.
Matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito. Kalar su daban, matan lungu za ka gansu daban, matan lungu sun taho su daban, matan lungu su ne matan lungu.
Ƙawata, tana nan?
Ke, in za ki buɗe baki ki magana ki buɗe ta cikin sauƙi. Kuma na san ita da dawowa sai yamma.
Yauwa haka ake so. Kin san me? Wannan abin na kawo miki. Na san idan har umman ku ta gani ba za ta bar ki je ba.
Ok. Aibin biki na? Ashe abin har ya zo.
Ai in gaya miki, wanka za mu na kecare ni idan za mu je.
Sai kika ce wankan kecere ni ma sai gabana ya faɗi. Wani ina kayan wankan kecere ni. Ina ganin kayan na duk sun zama sai a hankali.
In dan wannan ne, kar ma ki ɗaga hankalinki. Mun yi da abban mu zai ban kuɗi. Idan ya ban kuɗi ba sai mu je mu shana da kuɗin ba.
Ha, amma na ji daɗi ƙawata, kina so na da yawa. Ranar shigan ƙananan kaya za a yi na rashin mutunci a wurin nan.
Kin san menene? Ai ranar ƙara'i za mu yi. Kin san an daɗe ba a haɗu ba. Mu je gurin mu ɗan zubar da mutunci ko da na galan biyu ne.
Mu bar abun faɗe za ki ce. Allah ya ban min ke ƙawata.
Ummi! Ummi!
Na?
Ki kai wa dillaliya wannan kuɗin. Ki ce mata 5,000 ne. Na gode, kin ji?
To. Yanzu dai ko ɗan kashewa ba za ki min ba.
Yanzu aiken da zan miki sai na baki ɗan wani abu tukunna?
Shikenan.
Wai ke tsaya. Da wannan shigar zaki fita?
To me wannan shigan ta yi Umma?
Haba Ummi, kin san fa ku ƴan mata ne fa. Duk fa inda kuka gifta fa. Duk garin nan idan su fa akan ku fa yake fa.
Umma, ko ina fa a jikina a rufe yake. Hannuna ne kawai da ƙafa na safa zan saka?
To, sai ki balle bota ɗin wannan rigar.
Zan ɓalle in na fita.
Ki dawo da wuri.
To.
Alaikum salam. A'a, Ummi, Ummi yau ke ce a gidana?
Ina wuni?
Kai, sannu da zuwa. Wannan shine yan magana suka ce wai sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Kuma wannan shi ya tabbatar min da cewa hakan da na daɗe yana yi ya kusan cimma ruwa.
Ina wuni?
Sanninki da zuwa, ina gajiya?
Na gaji.
Ya umman taki?
Lafiya lau. Dama saƙon nan ne ta ce in kawo miki.
To, kuɗin ne? Ah, ina za ki kuma? Ai koma za ki zauna. Ba yadda za a yi ki zo gidan nan. Ki tashi ki tafi baki huta, kin sha wani abu ko kin ci wani abu ba. Fara taɓa wannan, sannan kuma ba na son ki min fulaku. Maza ki sha ki ƙoshi kafin abin taɓawa ya biyo baya. Maza, ɗauki ki sha ko? Wa ummi ƴan mata. Ai, sannu da zuwa yau, ke ce a gidan namu.
To, zan tafi.
A'a, ummi saurin me kike yi ne? Ina za ki in?
Na san yanzu tana nan tana jira ɗan aikace-aikacen gida da ban yi ba.
A'a, ai tunda ta turo ki gidan nan, ta san bayan da za a yi ki zo in baki ki tafi haka. Zauna, ina son magana da ke. Wato tunda nake ganin 'yan mata masu shekaru irin naki, ban taɓa yin karo da yarinya mai hankali da ladabi da biyayya irin ki ba. Saboda wannan dalilin yasa sai kika burge ni. Kin ga wannan kuɗin? Naki ne duka. Ɗauki naki ne, kya sai hoda da jan baki.
Tab, ni ba zan karɓi kuɗin nan ba. In na wannan kuɗin in na je da su gida ai ba ma duka ba sai an kusa kashe ni.
Amma za ki bani kunya ummi. Yanzu kaman ke kuɗin da suka fi wannan ma baki san yadda za ki yi ki ɓoye su ba? Haba da Allah. Tun yaushe za ki ɓoye su? Kin ga akwai anko. Ko kin manta? Ɗan kunna sarƙa, ɗan turaren nan da za a fita a yi wani abin nan barazana cikin ƙawaye. Duk ba za ki sai ki ringa zara abinki kina siya ba? Haba ummi. Maza ɗauki ki je ki ɓoye su. Ki dinga ɗaukan abinki a hankali ba sai kin nemi wani ya miki ba. Kawai ni dai abin da nake buƙata ki riƙe sirri. Ki ja bakin ki gum kar ki damu. Kuma wannan ba komai ba ne. In an ɗan kwana biyu haka sai ki ringa leƙowa. Kin ji ko? Muna gaisa kuma duk lokacin da buƙata ta taso miki ki zo a shirye ki ko menene shi insha Allah zan yi miki shi. Tashi.
Na gode.
To, na gode ki gaida mamanki kin ji ummi? Ummi sai da ta fulakon dai wai ta ki sakin jiki ta sha. Ai nan gidanku ne. To ki ce ina gaida umman taki kin ji?
Sai an jima. Za ta ji.
Wannan shine aka ce sauran kiris.
Amma sai yanzu kika dawo saboda Allah?
Ke ma Umma kin san gidan Indo Dillaliyan nan nisa gare shi.
Gidan Indo Dillaliya ne sa gare shi, shikenan sai ki je ki zauna ki yi shiru kenan kamar a ki bawa garin su. Babanki ya dawo yana cike yana jinki. Ya zo ya kama ni da faɗa, kin kama hanya kin tafi.
Ke ina kika tafi tsawon awa 2 ba ki dawo ba? Ina kika je?
Gidan Indo Dillaliya ta aike ni kuma gidan yana da nisa gashi da ƙyar ma na gane gidan ina ta tambaya.
To in ba ki gane gidan ba, ba kya tambaya a nuna miki gidan? Tun da kuma kika dawo daga makaranta ina jin ki aka aike ki shine baki dawo da wuri ba sai yanzu.
In na tambaya sai yaran su faɗa min wani layi daban.
Tan! Kai kan ƙara ji, kan ƙara ganin haka.
To ba za a sa. Ai dama ba na yi ko Umma?
Kika je yanzu kika daɗe? Kan dai a koma.
Eh, kuma ni take tambaya.
Ha?
To Umma doya ta dahu?
Ke fa wannan faɗa miki wannan. Bai wannan take ba.
Wai me matan nan take nema a tattare da ni ne? Anya ba wani hali take so ta saka ni a ciki ba? Kuma idan wani hali take so ta saka ni, ya sa ta bani kuɗi kamar haka? To amma kuma bai kamata na bari wannan daman ta wuce ni ba. Tun daga shi har kayan sawa suna neman su gagare ni, barantana kuma turare abin banza. Kai, na shiga ruɗani.
Bismillah.
Oh, Jummai.
Ah, bai ki
Ko
Eh.
Ina zuwa da tsakar ranar nan saboda Allah.
Ai nan ɗan zagaye gari mana. Sun san zama guri ɗaya tsotsayi wai in jiki.
Haka ne kuma. Kai. Ka babbake gashin bakin. Wato za ka tafi abinka kan hanya kana tafi kana caji.
Yauwa, kin gane kenan. Inda na cika ciki na me ya rage?
Komai ya daidai.
Ah.
Sai in ce Allah ya tsare, Allah ya damun da kai lafiya.
Amin.
To a da lafiya, Allah ya tsare mun kai.
Inda na cika ciki na me ya rage?
A da lafiya, Allah ya tsare.
Madalla.
Akan wannan magana zaka zo mun
To ya ba zan gaya maka ba Alhaji. Ba zai yiwu ka riƙa zuwa gidajenmu, unguwanmu da lungunanmu kana gina gidajen matan banza da mazajen banza har ka ce mu ba za mu zo mu gaya maka gaskiya ba, wallahi sai mun gaya maka.
To kar ka sake zuwa mun akan wannan magana in dai akan wani ne. Ni kuɗi na ne. Ni na ga damar ginin kuma in zabo wanda zan zuba. Saboda haka ni nake da 'yan sanda, mu muke da sojoji, mu muke da 'yan siyasa daga nan har Abuja. Wallahi idan na sa aka naɗe ka babu wani ɗan iskan da ya fi fito da.
Okay, shi yasa kake abin da ka ga dama? To baka isa ba. Unguwanmu ce kuma wallahi mu sai mun sa kafa wando ɗaya da kai wallahi.
Yo dama talaka ai ba shi da abokin faɗa sai mai arziki. Ko ba gane ba? Dama an ce tambarin talaka cikinsa. To duk wanda zai ja da ni a cikin harkan nan ga fili ga mai doki zan nuna masa cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, saboda haka fita ka bar min gida.
Okay, saboda na zo ofis ɗin kake gaya min wannan magana, to baka isa ba. Ni na fi ƙarfin ka gaya min haka. Wallahi sai na ja da kai wallahi.
Ka fita aka ce.
Kai kuma ba.
Talakan banza talakan wofi.
Cikon benci cikon lissafi wanda aka ciyo shi a cata sai abin da Alhaji ya faɗa in ya kalli nan ya ce fari ne za ka bi shi, ni na wuce wannan.
Alhaji bari.
To me kai sa?
Ba za ka fita ba?
Gidanka ne ko? Na ban maka. Za ka sani.
Ka ji dai abin da na gaya ma, wallahi idan na sa aka naɗe ka babu ɗan iskan da zai fito da kai a garin nan.
Gaskiya ne.
Sha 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 kawai.
Allah shi kiyaye ka.
Shikenan shi talaka ba shi da wani abokin faɗa sai mai arziki?
Allah shi kiyaye. Haka suke in baƙin ciki ne Alhaji. Allah shi kiyaye ka.
Ummi, tsaya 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 ina zuwa za a tuya a manta da albasa. Wannan Alhaji ne ce in baki. Kin gani? Dan ƙarmiya da ita sabuwa dal. Tana da ita a cikin kwalinta. Kin gani? Yawwa. Alhaji ne ce in baki ita. Kin ga wannan shaida ce ta ba sai kin zo nan ba. Kawai sai a yi magana ta waya ko? To, amma abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki, ki ci arziki, ki bar arziki a mazauninsa, kin ji ko? Yawwa, kuma na tabbatar zai kira. Amma fa ki sa ta a vibration. Kada a ji tashin ƙarar waya daga ina ka samu waya. Kin dai fahimta ko?
To shikenan.
Sannan kuma yau
Hajiya, na gode, kuma insha Allahu zan kasance mai riƙe sirri na da yaushe.
haka nake son ki Ummi. Kin ji ko?
To shikenan, na gode.
Na san zai kira anjima, duk abin da yake a ciki za ki ji kira ne. Kin ji ko? Ki gaida gida Ummi. Ki ce ina gaida ma akan ma ki gaya mamanki da san kin zo nan.
To shikenan.
Ja bakin ki ki shiru. Bayan ce in baka san gari ba saurari daka. Ki kusa zuwa hannun yarinya.
Kaga malam Buban nan ko? Ya aje farɗe ya budurwa a gidansa amma har yanzu ya ƙi hankali ya ƙi daina abin da yake. To wai kai me a cikin ido ban da ruwa? Ni fa so nake Allah ya haɗa ni da yarsa saboda kawai na riga na san abokan tafiya ne.
A to wai sani babu abu a duhu kuma ko kun saba can kun saba jona ai ba mu sani ba.
Kai Bubu, ai ka jira kawai. Ai da ganin takun ubansa ma. Ai shi ma dan hannu ne ai.
Ko?
Eh mana.
Haka ne dama Allah yakan fitar da raye a cikin matacce ya fitar da matacce a cikin raye. Kaga ni fa buri na kawai Allah ya haɗa ni da yarsa saboda kawai na riga na san idan aka cure kawai shine za a yi kilin malawaya.
Kuma gashi ta yi kyau ta yi kala.
Dala.
Allah wallahi.
Ina gaya maka magana ka haka take. Yarinya dai. Wannan ka san me ake kira?
Wallahi.
Wannan shine ake are you follow dance yo? You go chobi my money.
You go chop my money.
Ummi, a gaskiya kin yi kyau sosai. Wannan maganar haka take. Tun lokacin da na ganki, yawun baki na ga baki ɗaya sun tsinke.
Alhaji kenan. Kada ya baki ya faɗi abin da ba shi ne a cikin zuciya ba.
Ummi kenan, aikin fa haka. Zan iya mallaka miki dukkan abin da na mallaka. In dai har zan same ki a lokacin da na buƙaci haka.
Ai in dai samu ne ka riga ka gama.
Allah ko? To yanzu na ji daɗin wannan al'amari. Me matsalar ki?
Ai matsala ta ka riga ka daɗe da yaye min ita.
Allah ko?
Ba ka da wata matsala.
Allah.
Ni ma kuma ban da matsala.
Ummi, ummi.
Alhaji, Alhaji.
To shikenan.
Kalar su daban, matan lungu, za ka gansu daban, matan lungu, sun taho su daban, matan lungu, su ne matan lungu.
Ya gida.
Lafiya ƙalau. Maman ku tana nan?
A'a, yanzu nan aka ce wani yaro ya faɗa rijiya shine ta leƙa nan ba.
Kin kamata. Kin ga har yanzu ba mu ɗanka ankon nan ba. Kuma gashi bikin saura sati ɗaya a matsayin mu na manya-manyan ƙawaye.
Anko kuma? Tsohon zance. Yo ai ya kai sati 2 da ɗinka anko na.
Ni ku kin ga har yanzu shiru. Abba mu ma yi min alƙawarin kuɗi gashi har yanzu bai bani ba.
Ni ko abun nan naki yana ban mamaki. Wai ke har yanzu kina jiran sai gida sun miki abu kafin ki? Wannan wani irin abu ne? Ai kamar an wuce wannan lokacin. Hello? Eh. A'a, yanzu dai ba za mu haɗu ba sai an jima saboda na yi baƙuwa a gida. Ok, sai mu tafi ma da ita ka ganta. Sai shikenan.
Ƙawata ne sauran nan ne. Ki dai bari. Kamar ya na bari. Ki cire ni daga cikin duhu ki fito da ni cikin haske, kin ji?
Ba wani abu ba ne. Ɗan harkokin ne dai kawai na zamani ka yi su a biya maka buƙatarka.
To. Kin san dai ni ba su ne da ni ba. Mana Abba ne kawai, kuma shi ma kin san kulki ne, ba shi da komai. Shi kanshi ya yake da kanshi balantana ya biya min buƙatata.
Ai ko to in har kina son wannan harkar ki samu kuɗi yanda kike so dole ki rabu da shi. Yau me zaki da wani malam Abba? Da sai an bashi kuɗin Laraba zai samu ya kawo miki.
Yanzu ya za a yi?
Akwai inda za mu je gobe bayan magariba. Zan kira ki. Za ki samu kuɗi.
Allah Allah dan Allah albarkar
Kin gani? Sigari bai kunna.
Dan Allah albarkar man zan Allah. Allah Allah dan Allah. In ke matata. Na ce da ke alƙali na gaishe ki. Allah Allah. To kai kuma alƙali mahaukaci matata na gaishe ka. Allah Allah dan Allah.
Har kun dawo? Ya na gama shirya shige ciki? Ɗaki da sauri lafiya?
Ba baba ne yake shan sigari a waje ba.
Au, to dan yana shan sigari a waje shine za ku shiga kuna wani kumurkun ni ji nake ma wani abu ne? Yake shaye wani shaye-shayen yake yi can daban? Dan shan sigari? Dan tunda ba wani abun ku a tare yayi ba, shi ba wani abu ba ne ba dan dai sigari kawai ko?
Mama, kin ga yadda ake ganin mu da mutunci a waje kuma yanzu a ce babanmu yana shan sigari.
To, yi min wa'azi. Ni ma ba dan wannan ciwon ƙirjin ba, da sai in taɓa. To menene a ciki? Yawwa. Ai ruwa ne yake zuba.
Sigari?
Eh. Tunda ba wiwi yake sha ba ai alhamdulillahi. Ka ji mu fitsararrun yara. Sai ki je can ki same shi ki mai faɗa.
Haba Alhaji, kai fa ka san ni fa. Idan na ce maka zan yi zan yi. A'a. A'a, kar ka damu ka bari sai ka zo ma yi magana. To baka san wani abu ba. Yanzu haka zancen da nake maka caɗa caɗa ne a gabana. Amma dai bari wannan zancen. A'a, sai ka zo kawai sai mun yi waya an jima kan ka zo. Aha, to shikenan. A'a.
Ummi.
Hajiya.
Sannu Ummi 'yan mata.
Hatta ikon Allah. Wannan ita ce ƙawata Zainab da nake faɗa miki.
Sannu ko Zainab?
Ina yini?
Lafiya lau. Lafiya ƙalau. Zainab, da fatan Ummi ta gaya miki yadda tsarin namu yake.
Ai Hajiya bawa abin da ban faɗa mata ba, da abin da kike so da abin da ba so da dukkan tsarin ki ba wanda ban faɗa mata. Kuma ita ma tana da sirri.
Da kyau. Yaya, kin ji kin amince?
Insha Allahu zan amince, na amince kuma ba za ku samu matsala da ni ba.
Duk abin da za mu yi, mu yi harka da mai sirri. Kin gane ko? To shi kenan, babu matsala. Kin ma zo a sa'a. Gashi gobe Alhaji mai kyau zai zo. Don haka ku dawo gobe.
Mai dalolin kenan.
Saboda haka ba ku da damuwa.
Gasunan matan lungu ne sun fito, ba su kare kimar su ba, ba su kare mutuncin su ba, ba su san ana kallon su ba. Matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito.
Ya kamata ki saurari bawan Allah nan tun da zai ke bin mu. Kin ji?
Matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu.
Na gode. Na daɗe ina ganin ki kuma ina ta roƙon Allah ya haɗa ni da ki. Gaskiya ina son ki. To shine nake buƙatar ki bani dama domin ko duk ƙirar da Allah yake so yi ta mace Allah ya miki.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Eh, gaskiya abin da nake nufi ɗaya ne zuwa biyu. Ina so da Allah ki bani kwana ɗaya zuwa biyu domin in gayyace ki mu je shan ice cream.
An gaya maka ni ƴar iska ce ko an gaya maka ni irin matan da kake bi ne?
Ni kika mara?
An mare ka ɗin.
Waye bai san mahaifinki ɗan iska ba ne? Waye bai san duk unguwan nan cewa mahaifinki ɗan iska ba ne?
Kai dalla, ka dinga tausasa kalamanka wurin furta magana. Ai ka zo ka dinga gaya mana wa'annan kalaman. An gaya maka irin matan da kuke lalatawa ne a cikin lungunan?
Tsakanina da ke Allah ya isa.
Mu ma Allah ya isa.
Na ce Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa.
Kin ga irin fentin da baba ya jawo mana ko? A ina za mu samu ruwan da za mu wanke wannan fentin?
Bashir, ko ma menene sai dai mu yi haƙuri. Ko ma menene baba ne ya ja mana, ya za mu yi, sai dai mu yi haƙuri.
To wai yanzu menene yake faruwa? Me ya faru? Eh?
Gashi nan abin da baba yake yi a cikin gari abubuwa sun fara taɓa mu.
To ina ruwanku da abin da ake yi da surutun da suke su je su ta yi. Eh? Ko tare za a binne ku, kabarin ku ɗaya ne da shi?
Kai, wani ɗan kundin uba yake kai gwafar uban jakar kundin ubanki.
Wai, to ai ni kake bigewa. A'a.
Wani ɗan kundin uba yake da ni a cikin ku? Eh?
Ya.
Kaga ƴan jakar uba wai da ina ruku da ni ne?
Shi ne.
Ah! Tare da ku zo ku sani gaba saboda Allah da Annabi.
Haba baba, wallahi sai surutu kake jawowa a gari. Mutane sai zagin ka suke yi.
Kai haka na daka ta mutane? Haka na daka ta mutane? In ana daka ta mutane duk abin da mutum ya faɗa sai an juya an sauya. Kai ka zo duniyan nan? Gatin maka gata nan camun aka kan aure ta. Mai magana shegen gemu ɗan fiyat. Kaman kana gudu aka watsa maka.
To kina gani gashi nan zai kunna.
Kar in kunna? Gidanka ne? To ka bari idan ka yi gidanka sai ka hana ni in zo in kunna sigari a gidanka. Amma wannan gidana ne. Shashan banza shashan a jumai.
To ban ni ma nan ɗan taɓa.
Ni ma ita ce mun Allah.
Dan Allah wai me yasa sai ka ba za ka hana ni komai ba, amma wani abin ne sai ka ringa hana ni. To a da lafiya.
Sama da ikon Allah. Ayi mun addu'a sai na dawo.
A da lafiya.
Yawwa. Sama!
To kun gani ko?
Haba umma, ke ma da laifin ki wallahi.
A'a, na me?
Kina gani ba za ki dinga mai faɗa ba saboda ya gyara?
Yanzu baka ji ba na ce ya bani isha ba? Inda zai bani ai inda gaskiya ne ai sai ya ban isha. Shi ma ba so yake ba.
Kawai dai Allah dai ku taya shi da addu'a, Allah larura ce wannan abar kawai. Da ma Allah ya tsaye da shi akan nan ba barasa yake sha ba da wannan abar wiwin.
Salamu alaikum.
Ummi, kwana biyu duk na ga kin sauya. Me yake damun ki ne?
Me kika gani?
Ki gaya min. Me yake damun ki?
Ba komai.
Ummi, ni mahaifiyarki ce. Ba abin da za ki ɓoye mini.
Kuma in akwai wani abu ai zan faɗa miki. Zan zo in same ki in faɗa miki.
Inda ake samun koman kenan. Zo ki ɗauki abincin ki ci.
Na gaji, in na tashi zan.
Ba su kare kimar su ba, ba su kare mutuncin su ba.
Wato wani al'amari da na lura da shi ya fara faruwa a lungun nan. Shi yake ɗaure min kai.
Me kuma yake faruwa?
Wallahi safarar mata ake a wannan.
Safaran mata kuma?
Ƙwarai.
Kowa ya faɗa maka?
Wa ya faɗa min? Ni ba jiyau ba ne, ganin da ido na gani.
Ka tabbatar da haka?
Na tabbatar.
Wa ke safaran mata?
In kuma kika ji wanda ke aikata wannan abin, abin sai ya ɗaure miki kai. Wannan maƙociyar ta.
Kada dai a ce dillaliya.
Dillaliya ita.
Ka tabbatar da hakan?
Kullum na dawo unguwar nan sai na ganta da mata biyu ko uku. Wa'anda na ganta da su yau, gobe ba da su zan ganta ba. Kuma ba ta aikata wannan abin sai lokacin da yara sun tashi daga makaranta kafa ta ɗauke. Lokacin da ke aikata wannan. Sannan abin da zai ɗaure miki kai, wanda na ganta da ita yau, abin da abin takaici. Ina liman marigayi?
Na ji.
Yassa.
Lalle maka.
Sosai yassa na gida. Shi wannan abin ai abin takaici ne. Kuma idan matan suka zo gidan, ba ki ganin lokaci in za ki fita unguwa ki ga manya-manyan motoci?
Ina ganin su.
To ai wa'annan manya-manyan motocin da manyan mutanen da ke zuwa su ke zuwa gurin 'yan mata.
Daman dillacin take ba na Allah da Annabi ba ne.
Ah, berata wannan mata aiki bata kawai.
To Allah Ubangiji shirye ta. Amma ba ta kyauta wa kanta ba.
Amin, amin, amin. Amma fa ni gaskiya ba zan zuba ido ina ganin irin wannan abin yana faruwa ba.
Ina ruwanka?
Ban gane ina ruwana.
To me za ka yi a kai?
Yaya zan ga ana barna a unguwar da nake, a unguwar nan kuma fa idan 'ya'yanmu suka taso tarbiyyar su lalacewa za ta yi, abin da suka ga ana yi a maƙotanmu shi za su riƙa aikata. Kin ga dole in kawar da wannan abu.
Haka ne kuma idan kai hakan ka taimaka, kuma Allah zai taimake ka.
Yawwa.
Allah ya shirye su.
Shi ne. Amin, amin.
Allah ya sa su gane.
Na san me zan yi. Allah ya ba mu nasara kawai.
Wato na lura cewa tun tafiyar nan tamu ba ta yi nisa ba na fara hango matsala.
Matsala kuma Hajiya? Wace irin matsala?
Maƙwabcin nan namu. Daga gurinsa na fara hango inda matsalar take.
Haba Hajiya, wannan ai ba komai ba ne. Wannan tafiyar tamu ai babu wanda ya isa ya daƙile mana ita.
Amma ina da shawara.
Faɗi shawararki.
To ba yana da mata ba, na tabbata kuma yana son ta. To ai kawai mu sa ta a layi, tunda kin ga ba zai samu damar da zai sa mana ido ba.
Haka ne, na fahimci maganarki. Kuma kin ga hakan ma yayi daidai, kin ka shawara mai kyau. Zan yi ƙoƙari sai ya fita. Zan shiga gidan, je in zubar mata da haja.
Sun fito, sun fito, matan lungu. Sun fito, sun fito, kalar su daban, matan lungu. Za ka gansu daban, matan lungu. Sun taho su daban, matan lungu. Su ne matan lungu.
Yawa Hajiya. Hello, yawa Hajiya. Eh, ga na ƙofar gida. Ai na zo. Ah, to.
Matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito. Kalar su daban, matan lungu za ka gansu daban, matan lungu sun taho su daban, matan lungu su ne matan lungu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa a'a. Kai honorable honorable sanda zuwa.
Kuma
Maraba da zuwa, to ga abin zama. Zauna.
Ai yasa da ki zama. Hajiya kenan, kin san ni.
Kai sanda zuwa Alhaji. Maraba lale. A'a lallai yau ina da babban bako. Sanda zuwa.
Wato kin gama gane na Hajiya. Kin san mu saboda yawan zama a Abuja muna son mu ji baya in mun zauna.
Eh a'a to ai da yake shekaru ma sun ja ai. To ya Abuja honorable?
Kai Hajiya, Abuja ba daɗi.
Kuma dai?
To mai gida duk abin da aka rubuta masa baya baya ba sai ce tattalin arziki yayi kar.
To ai shikenan dai aiki za a yi, ai babu laifi. Alhaji ko kuma dai kawai dai ko da yake dai na ɗau haske.
Allah na tuwa Allah ba zan ce miki ba gyara ake ba tunda bai haɗu duka an zama ɗaya ba.
Gaskiya fa.
Amma mu irin mu a majalisa kin ga nan mu nan shine aikin.
To kuma nan ma ka zo da zance.
Abin da muka rakito muka ɗebo na al'umma mu zo mu haɗa kai da irin ku. Mu muna samun relax a zuciyata, a zuciyarmu muna samun relax.
Haka. Eh gaskiya.
Kin gani ko kuma kuna kirgawa mu shine aikin.
Gaskiya.
A shine aikin.
Honorable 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 a samu a kashe. A'a kai. Barka da zuwa. Kai ai na ji daɗin ganin ka sosai.
Ai ina zaune na to sai na yi azarbabi. Sai da na buga hotel ɗin Baga Hotel.
Kaga ku babban hotel ne.
Kuma hotel ne mai sirri.
Ƙwarai kuwa. Ai na manya ne.
Ai wannan hotel ɗin sun san kan tsiya. Har wata ƙofa ba su kai a baya.
A to ai gwara da aka yi wannan tsarin a ringa haɗa manya da yara, ina ku ina cuɗanya cikin talakawa, ai sai dai an haɗa a gurin zaɓe. A'a sai an haɗa a wurin zaɓe ko kamfen kuna can abin ku a kuna ku wurin daban ai.
Na buga musu waya. An tanadar min ɗaki na. Shi yasa na ce to duk da haka ke kin fi ƙarfin waya. Sai na zo kafa ya kafa in gaya miki cewar to ni fa a gida na gaya wa iyali cewar na yi tafiya.
Zuwa da kai ba sako ba kenan. To Alhaji baka sani ba, ai tashin ku shine tashin mu.
Ban gane ba.
Ai yan magana suka ce wai walbani walbaka. Walhala duk wa walƙememe. Ko ba haka ba?
To ai ko mu ko kin san mu ba mu gaji wannan ba.
A ai kai na san daban ne, kai baka ciki, wai dai karin magana ce ta Malam Bahaushe.
Bari in gaya miki wani abu Hajiya. Duk inda na tsaya zan karɓi tambaya. Dole kina wajen. Duk inda aka ganki akwai irin mu a wajen. In kina tunanin tashin mu shine tashin ki. To bari in gaya miki wani abu, mu kuma zaman ki. Zaman ki mu kuma shine girgijewar mu.
Ka ce in daɗa gyara zama.
A ki ƙara zama za.
To yanzu kawai abin da nake buƙata shine ka bani room number ɗin kawai.
To sai dai fa Hajiya akwai matsala fa.
Za ka ga babban saƙo. Ta me?
Eh a'a. Rannan an tura min wata yarinya mai shegen surutu.
To kuma banda abin ka honorable, ai na ga ku irin ku ai sai da masu zance, saboda ku ai ku ma masu magana ne, ai ku ba kwa shiru, to kuma a tura kurma.
Yarinya tun da ta je ba ta da wani abu sai ta ita rufe wayarta, duk wanda ya kira ta eh a ina hotel kaza, ina waje kaza.
Ka ji tambaɗaɗɗiya za ta tona mana asiri? Har ta dinga cewa ga inda take? In aka ji ba ta ce kuma tare nake da honorable wani. A'a, to bari na san abin da zan yi, zan koyi wa tufkar hanci.
Rannan ma kin gaya miki na yi a kowace kika tura min tun da muka je da ita. In gaya miki kawai chatin take waya a hannunta bal bal ta eh.
Waya? To ai baka taɓa mun complain ba, amma bari zan ɗau mataki, zan yi mitin na musamman za mu tattauna da su.
Babu wani abin da room number ne. Kai Allah mun gode ma wannan idanu namu da kaban mu da shi tun na haihuwa. Ah, to sai na oh na manta.
A, baka ban lambar ba.
Ba ma maganar lamba ba. Allah ya sa mutumin bai sa na manta ba.
Eh. Eh, to ya akai?
Hajiya, kin daɗe kina wahala da mu.
Na'am. Ai ba komai.
Tuntuni ya kamata mu saka miki amma ba mu saka miki ba. Yanzu kamar ke a ce dan kuɗin gidan nan
Ai irin wannan gidan kamata a ce ke kin ga matsayinki?
Mm.
Ina irin a ce mutum ya yi gwamna ya gama, a ce je ɗibi iya filin da zai ɗiba a masa gini.
Mm. Eh, haka.
To ke kanki abin da ya kamata a mai kenan.
Allah.
Allah a miki gida mai rami can ƙasa, yanda kawai in mun zo duk kin aje su ma ba sai an riƙa cewa wance ta zo, a suna nan kawai ga ki ga su. Ha?
Kuma dama sa idan da ake mana a unguwan nan ya ishe ni. Kaga shi ke nan sai a je a nemi fili babba a katafare a gina katafaren gida.
Sa ido. Hajiya, ai ban san an samu ki ido ba.
Kai dai bar wannan zance.
Wani ɓangare ne?
Ai kar kwantar da hankalinka, ai ba so na gaya maka ba.
A'a. Wallahi tallahi. Wallahi kwalta za a yi. Wallahi titi za a yi. Duk za a biya gidajen su, titi za a yi.
Tunda zan tashi ma shi kenan.
Ha?
Tunda zan tashi ma shi kenan, kwantar da hankalinka. Ai ni ka gama mun komai, honorable.
Mu duk wanda ya taba duk wanda ya taba ki, duk wanda ya taba ki, ai mu ya taba.
Allah dai ya daɗa arziki. Ai na san ku ita ba. A'a.
Wallahi yanzu nan sai in ga gwamna.
Kai.
Wallahi in ce kawai a faɗaɗa waje ai titi.
Yawwa, yarinya mai goro ɗaki. Daki. Daki mai goro. Ah. Yawwa, nawa nawa?
Nan ₦20, nan ₦30.
30, ina na 30 ɗin?
Gashi.
Ina wannan?
Eh.
Aka goron naki ba laifi. Eh, daushe ne.
Inda ya gidan duniya ne ‘ya'yan nan.
Da mai noman da ke cin iyaka, da mai noman da bai hudda zakka. Kowa ya gida zai yi baƙo malam. Inda ya
Gidan duniya ne ‘ya'yan nan.
riƙe mu gani? Ina jin fa abin da nake da su kenan.
Ni gaskiya mamanmu ta ce kan in yi ragi.
Wace ce?
Mamanmu.
Au, je ki gaya mata cewa kin yi ragi ke ma dan a samu lada.
A'a, na je gida faɗa za ta mun. Ta ce kan in mata ragi.
Ke wace riha ya ce da bote bote da ke sai a miki faɗa?
A'a.
To da ke ni?
A'a, ni gaskiya
Alƙur'an ba gani na ina gurgun nan wallahi tallahi ba za ki kwashi na abun nan ba.
ni baran yadda ba, ya za a yi ka ɗaukar mun goro ka ce da ni na naira 30 ka ce.
To ya zaki? To dan kundin ubanki sai in tube alƙur'an mu da ku.
Ke, me yake faruwa?
Wannan tsohon alakwankwan ɗin ne ya ɗaukar mun goron ₦30 ya bani ₦20.
Ki juna. Ala kwankwan kinga wace ta ɗoro wannan ita ce ala kwankwan.
Yanzu nawa ne?
In kin je gida ki gaida ala kwankwan. Kai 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 Bashir, kul kul ka bata ko sisi.
₦10.
Dan Allah ka bata. Inda wani abun zaka bayar ni ka ban. Kaji? Kaji Bashir. Kaka ba ban nan. Muguwa ala kwankwan ita ta ɗoro goro. Ala kwankwan ban ka zo ban goma in raka da wannan. Ban ni goma mana raka.
Kowa ya yi gida zai yi baƙo malam. Inda ya gidan duniya ne ‘ya'yan nan.
Sai dai in ce miki na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara buɗe.
Kar ki damu, wannan ba komai ba ne. Ai haƙƙin maƙwabtaka ne. Dan ne miki haka ba wani abu. Kar ki damu, ni dai buri na ki ƙoƙari kin ga waɗannan magunguna, dan Allah ki ƙoƙari ki sha ɗaya, kar ki kuskura san shi. Kin ji ko?
Insha Allahu zan ringa sha akan lokaci.
To haka nake so. Allah ya baki lafiya. Dama na shigo ne nace bari in zo in gaishe ki, to kuma sai na shigo na same ki a cikin wannan halin. To kin ga ai ba zan iya barin ki ba. Ina so zan koma ga wannan. Ki ƙoƙari ki riƙe a hannunki dan za a buƙaci ki ɗan ci wani abu haka saboda ƙarin jini dan ki samu mai da jikinki akan kari, kuma na fuskanci mijinki ba ƙarfi ne da shi ba. Ga wannan ki riƙe ba yawa.
Na gode Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Haba, kar ki damu, wannan ai ba wani abu ba ne.
Allah ya ƙara buɗe. Allah ya bar zumunci.
Kar ki damu, wannan ai ba wani abu ba ne.
Insha Allah zan kula sosai.
Ni dai burina ki ƙoƙari ki sha magani, kuma kuɗin nan ki siyi abubuwan da zai gina miki jiki. Ki cikin ji ko? Ba komai. Ni zan koma.
Na gode, sai an jima.
Babu komai.
Ina jin ki.
Ba don matan nan ba, ban san halin da zan shiga ba. Sanda ciwo na ya tashi, ta yi ɗawainiya da ni ta kai ni asibiti. Har sai ta ga cewa na dawo cikin hayyacina.
Ni wannan taimakon da ta miki da ba taimako ma ni ina ganin yafi. Dan ba shi da amfani.
Kana nufin gwara ta bani na mutu kenan.
Kin ga da taimake ki da kar ta taimake ki ba abin da ya sa ki mutu sai lokacin mutuwar ki.
Amma ka duba irin kuɗin da ta kashe wajen ceto rayuwata.
In baka mata san barka ba, ai ba za ka tsine mata ba ko?
To a duk mutumin da yake samun kuɗinsa ta hanyar haram kuma ka sani kai ma ka karɓa ka ci. Ai ka ci haram. Abin da ya kamata ki gane kenan.
Amma kai ma dai ka san a lokacin ban sani ba ko? Ko ba haka ne ba?
Eh to, da wannan dan wannan, amma kuma dai abin da kike so ki gane shi ne wannan magungunan ba zubar da su zan yi.
Kar a yi haka, bai kamata a zubar da su ba, saboda aka zubar da su kamar an yi albazaranci kenan.
Ni ba zan yarda matata ta ci gaba da cin haram ba. Zan siyo miki wasu. Na gama faɗa.
Gasunan, gasunan, matan lungu ne sun fito, ba su kare kimar su ba, ba su kare mutuncin su ba, ba su san ana kallon su ba. Matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu.
Wato mun yi ƙoƙarin mu haɗa mitin domin wato mu ga mun yi maganin wannan matsalar da take ci mana tuwo a ƙwarya. Amma wani abu da na lura shi kamar akwai malaman da muke so mu kira kamar fa suna haya a gidajen da matan nan take ba. Ba matsala?
To ai abin da ke faruwa shi ne maganar haya, ni kana ana daga cikin mutanen da suke haya a wannan gidaje. Wannan dai abu ya kama ya zama jihadi a gare ni. Ni ma kuma daga cikin mutanen da ya kamata a ce na yi wannan jihadin. Saboda haka ba maganar gudu ko ja da baya, domin abu ne da ya shafi tarbiyya na 'ya'yanmu da zuri'armu masu tasowa nan gaba.
Gaskiya ne. To yanzu ya kake ganin za mu yi?
Ni da abin da ke tunani, saboda already na fara gayyata wasu daga cikin manya-manyan malamai da kuma mutane da suke nan unguwannan na nan kusa.
Haka ne.
To idan aka haɗu, tunda akwai zama da za a yi, duk abin da ya kamata a tattauna sai a tattauna a nan.
Gaskiya ne.
Ni na ganin abin da ya fi kenan.
Gaskiya ne. To hakan yayi. Hakan yayi. Gaskiya wannan kaka shawara mai kyau.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Daga ƙarshe dole fa sai mun haɗa da addu'a. Domin abin nan kamar da na faɗa a baya ya shafi tarbiyyar 'ya'yanmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka addu'a ita ce abin dogaro.
Gaskiya ne.
Na kaga da Allah za mu dogara ba da wani ƙato ba.
A'a, yo wani ƙato. Duk mutumin da ya dogara da wani ƙato, ai ran da kace mutane ne za su yi ma hukunci, ka shiga uku.
Haka ne.
Mutum ba zai ma adalci ba, ƙyala Allah ya ma adalci.
Amma ni abin ke ɗaure min kai, shin wai in ta kwashi yaran nan ina take yi da su?
Alhaji, yanzu saboda Allah da Annabi muna da irin ku a garin nan, amma a ce mu za a yi wa cin mutunci har za a yi zaman yi mana taro a garin nan a unguwata? Kai. Wallahi, gashi na wani ana shishirya za a yi taron masu gidajen.
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota. Fece! Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku.
Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open, to daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ne na sani ba don kowa ba saboda mu. To kaga gaskiya ka kira honorable. Dole ne ku halarci wannan taron domin ku kare mutuncinmu. Ai ba zai yiwu ba. Don suwa muke wannan aikin? Don ku muke yi fa. Oho, to kaga kuwa ta shafe ni, ta shafe ku. Haka nake so, haka nake so, lallai ku halarci wannan taron ku kare mana mutuncinmu kamar yadda mu ma muka kare naku. Da kyau. Shikenan, har ka sa na samu nutsuwa. Shikenan sai kun zo.
To, assalamu alaikum. A gurguje ya kamata mu gabatar da abin da ya tara mu a nan gurin. Wato kamar yadda kowannen mu ya sani, mun tare ne a nan gurin saboda wata matsala da take damun mu. Ala ayyi halin, idan al'umma ta samu kanta a cikin wani yanayi na damuwa, kamata ya dama a dinga yin irin wannan zaman. Saboda me? Kowa yana sane da yadda tarbiyyar 'ya'yanmu take nema ta kubuce a hannunmu sakamakon waɗansu ɓata gari da suka zo suka shigo cikinmu. Shine nake so in bayyace al'amura, in fito da yadda al'amuran suke gudana. Saboda me? Gaskiya ba daidai ba ne a ce kana zaune tare da mutum, kuna tare da shi, kuna mu'amala, yana cutar da kai kuma yana ji yana gani ko a jikinsa. Shi yasa muka ce ya kamata mu fito da maganganun nan a yi su a cikin jama'a, domin ba zai yi mu kaɗai ba. Idan matsala ta taso, haɗa kai ake yi, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, kamar yadda Bahaushe yake cewa ranka ya daɗe, hannu ɗaya fa baya ɗaukan jinka. Dole ne sai an taru a faffaɗi matsalolin nan domin a yi maganin su, ko baka ba Malam Abba?
Wannan haka yake.
Bismillah.
To, a taƙaice dai Malam Abba ya riga ya shimfiɗa, kuma ni ɗori zan yi akai. Wato wani al'amari ne yake faruwa a unguwan nan. To, shi dai al'amari irin wannan yana faruwa baka kama suna ka ce wane ko wanci. Amma in aka yi la'akari kuma aka yi nazari za a ga cewa hakan na faruwa. Wata ɗabi'a ce wadda za ta shafi tarbiyyar 'ya'yanmu. Wannan ɗabi'ar zan iya cewa ta zama musiba a gare mu idan har ba mu yi maganinta ba. Daga cikin mutanen da muke zaune tare da su, waɗansu akwai masu kuɗi, akwai talakawa, akwai masu mulki da dai makamantansu. To a cikin ire-iren nan namu akwai waɗanda suke ɗaukan 'ya'yanmu suke safarar su ga masu hannu da shuni saboda su samu abin duniya. Wannan abu fa bai kyautatu ba. Idan ba mu yi maganin wannan abin tun yanzu ba, menene makomar 'ya'yanmu, ƙannenmu nan gaba?
To.
Wannan shine makasudin wannan zama. Ya kamata kowanne daga cikinmu ya tuna, idan fa kai wa 'yar wani, kai ma wataran za a yi wa 'yarka. Idan aka yi mata za ka ji daɗi. Sannan kan manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu guji zalunci domin duhu ne shi ranar gobe kiyama.
Gaskiya ne.
Sannan kuma mu guji addu'ar wanda aka zalunta dan tana tafiya ne akan girgije.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce zai taimaki mai wannan addu'ar ko da bayan shekara ɗaya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To idan muka yi la'akari da wannan ya kamata mu gane cewa akwai masu mulki a cikinmu, akwai masu kuɗi, akwai irin mu talakawa.
To.
Kamar yadda Malam Abba ya faɗa, akwai nagari, akwai wanda kuma ba nagari ba ne. To waɗanda suke nagarin fa ya kamata su zauna akan wannan al'amari a ga menene mafita. Wannan shine dalilin wannan taron.
Wai algata malam, na ce wai wata maulidi ya kama ne?
Ka shiru mana, ana magana kuma.
To
Malam Habu da Malam Abba, kun yi hangen nesa wanda ba dukkanin mai hange ne zai iya hango abin da kuka hango ba. A cikin bayananku da kuka yi, kamar inda kuke cewa ɓata gari ina cikin mutane, kirki zai lalata su.
Gaskiya.
To akwai wani zakakurin malami da yake cewa
Na'am.
anil mar'i la tas'al absir qarinu.
Na'am.
Idan ka tashi za ka yi tambayar yaya mutum yake, to kada ka tambaye shi, kawai ka dubi wanda suke tare da shi.
Na'am.
Inda wannan mutumin yake, to haka shi ma yake.
Na'am.
Sannan kuma a cikin bayanin ku kun yi magana taruwa don a amfanar da wani abu zai zama alfanu a cikin mutane. Shi ma wannan yana da hujja kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yake cewa wa atasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Haka
Ku riƙe, wato ku yi riƙo da igiyar Allah Ubangiji gabaki ɗaya, kada ku rarraba.
ne.
Idan aka rarraba ta nan matsala take ake samun kowace irin naƙasu a rayuwa.
Gaskiya.
Saboda haka haɗuwar nan tamu za ta ba da fa'ida.
Gaskiya.
Kafin in ƙara magana na cewa Allah ya saka muku da alheri, kuma kun yi jihadi. Sannan kuma na yi alƙawarin kan cewa zan sa a kafa kwamiti wanda za su riƙa zirga-zirga suna kaiwa suna komowa don su riƙa gano mana irin waɗannan lalatattun mutane ɓata gari waɗanda za su ɓata mana al'umma su ɓata mu.
To amma ranka ya daɗe.
Ka saurara mana, ka bari mai unguwa ya gama maganarsa mana.
A'a, shawara ce da ni.
To shawara ka bari ya gama mana.
A'a, dakata. Me shawara?
To shi bai da izinin magana ne?
Wannan shine
To ai
Ba ma son mu fito da zancen nan fa ƙarara fa.
A'a, malam Habu, ƙyale shi, ƙyale shi,
shi ne, to ai ka san abu ne wanda ciwo ne,
Ka bari mai unguwa ina.
a'a, ƙyale shi faɗa me kake so ka ce.
ciwo ne, ciwo ne ya damu kowa.
Ranka ya daɗe, mu a Abuja mu ba haka muke ba. A Abuja in matsala ta taso, kowane irin alheri ne a kanta, in dai mu za ta taɓa mutuncin abubuwan da muke juyawa da abubuwan da muke samu, to mukan yi maganganu a kai. To da na hango al'amari yanzu kwanaki ya akwai garin da aka so a kai wata yarinya.
Gaskiya ne.
To yarinyar in aka kai ta baɗala za a koya mata, ni na tashi na ce bai kamata a kai ba. Saboda haka wannan matsala ta taso ga mu a nan me muke mu abban mu za mu shiga sako da lungu mu duba mu gani za mu gyara yaran.
Yanzu kana ganin ya dace mai unguwa ya kawo shawara ga abin da za a yi, ka ce maganar ka kawo ta kere ta mai unguwa?
A'a, nan ma majalisa ce ai.
A magana da yake ta baɗala ko?
Wannan ba mafita
Ai magana.
Ka bari da in kuka je Abuja kwaye abin da kuke, mu nan
bace, wannan mafita bace. Daga
Yawwa,
unguwar muke magana akai.
ƙarshe kawai shine.
yawwa,
Daga ƙarshe kawai
Yawwa.
kurumin mu nan,
shine.
Anan ba Abuja ba ce.
kurumin mu nan.
Malam, cika mana da addu'a kai.
Allah kai maganin masu cutar.
Amin.
Amin, amin.
Allah ka shiga tsakaninmu da su ka tashe su yanzu yanzu Allah.
Amin, amin.
Su fito da kansu mu gansu.
Amin.
Ko da sun da sun zauna Allah ka tona musu asiri.
Amin.
Allah ka ije mana masifa da damuwa.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.
Alhaji, ka ga wannan kojajjen gidan?
Hajjaju.
To gidan wannan ɗan wahalar kenan.
Ki ƙyale shi kawai. Shi kansa ya san ruwa ba sa'an kwando ba ne. Duk mutumin da ya ce zai sa mana ido a cikin rayuwar da muke, to wallahi ba makawa sai ya ɗanɗana maɗaci.
Ato. Ai dai ya kamata a ce kan ya san me yake ciki, don wannan mutumin sa idan da ya mana ya isa. Ba dama in gifta idan shi na. Kai yadda ka san hana kansa zuwa neman kuɗi yake yi saboda ya sa min ido, ina dalili? Ha, ina da kaman ku a garin nan za a takura mu.
Me kike ci na baka na zuba? Ai gwaninka mugunka, gwargwadon wahalarka gwargwadon jin daɗinka. Saboda haka ni da shi wallahi babu ɗaga ƙafa
Kuma an ce kashe makashinka kafin ya kashe ka.
kafin ya kashe ka.
Gaskiya a ɗau mataki a kansa.
Wannan gaskiya ne.
Na gaji.
Za a ɗauka. Kin san mu talakawa yanzu mu da su abokan gaba ne.
Ba ƙanana ba.
Yawwa.
Ai suna baƙin ciki su ga an wuce a mota.
Aiki bari kawai.
A'a.
Yanzu dai mun yi waya kenan ko?
To shikenan. To ba laifi, a sauka lafiya.
Yawwa. Allah ya sa.
Matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito. Kalar su daban, matan lungu za ka gansu daban, matan lungu sun taho su daban, matan lungu su ne matan lungu.
Hajiya, Hajiya. Hajiya, yanzu na je gida na tara a kulle.
Kuma an ce matata ta yau haka, to ina tunanin ko tana gidanki, da Allah taimaka min ki dan yi mata ma.
Gara da shiru. Me mata ka za ta yi a nan gidan? Kai din waye? Eh?
Ni din?
Kai din. Allah duba ka. Kar masai kar masai da kai baka ci ka koshi ba bare ita ma ka bata. Na san yanzu duk inda matarka take tana nan tana yawo kaman zare za ta tsinke.
Hajiya.
Shine zaka ce ta zo nan gidan?
Hajiya, ni din kuma?
Kai din.
Kin san waye ni to da zaki faɗa haka?
Da Allah gafara can, waye kai?
A Hajiya, fankan fanka fa ba ta kilishi fa Hajiya.
Kama kanka kar ya gudu ya barka. Idan kai wasa yanzu idan ban buga waya an zo an kwashe ka ba.
Eh, annabi yayi gaskiya. Allah ba ki haƙuri.
Ba za ka bani guri kana tafi kaman za ka tsinke.
Eh, Allah haɗa kowa da rabansa. Shikenan.
Bushashe da kai ka zo ana magana da mutanen kirki ka ɗebo jiki.
Dama game da waɗannan 'yan gidajen da kake giginawa ne, kana ba matan banza, mana karuwai da sauransu. Nake ganin bai kamata ba. Kada ka manta, wannan dama fa da Allah ya baka za ta iya kubucewa gaba ɗaya ka rasa ta da shi.
Dakata Alhaji. Wace magana banza ka zo mu da ita ne haka? Dama kai ma kana bakin cikin da abin da nake da shi ne? Saboda kaga cewa Allah bai baka damar da na samu ba? Eh?
Alhaji Inuwa, ai ina ga na isa in baka shawarar ne, shi yasa na zo na baka wannan shawarar. Ni ba na daga cikin wanda zan maka bakin ciki da wannan arziki da Allah ya baka.
Ba na son irin wannan magana. Dan har za ka sake zuwa mu da irin wannan magana, kar ka sake takuwa ka zo min gida. Ka ji dai abin da na gaya maka. Wannan ai magana banza ce.
Alhaji Inuwa,
Kai ma ka samu ido ne?
tsakanina da kai akwai sa ido, kuma har ni ina daga cikin wanda zan maka bakin ciki Alhaji. To ka gane ba wannan ce ta kawo ni ba. Zan bar maka gida. Kuma za ka gane abin da nake nufi.
Jika.
Domin addinin musulunci bai zo mana da abin da kake yi ba. Za ka gane kuskurenka.
Mutane banda sa ido ba abin da kuka sani?
Kai, lalle dan gata ne. Hawan ɗaga min shayin ake saka cewa yaro ƙarami.
Kai ma dai ka san ba ni da wani farin ciki da ya wuce kai. In ban faranta maka rai ba, wa kake so in je in faranta?
Haka ne kuma. Yasa kullum nake miki addu'a Allah ya shi miki albarka.
Ni ma kullum a cikin godiya nake saboda irin ɗawainiya da kake da ni. Dan ba kowane ɗa namiji ba ne za a same shi a wannan zamani da ke ɗawainiya da matansa.
Kin dai faɗa haka ne kawai don ki daɗa damar rai, amma wannan magana take a barta kan hanya.
Gaskiya na faɗi, yanzu dai na sha in ka sha.
Ito.
Ni ma bari na zuba nawa.
Haka ne. Kamar kin san ko yanzu zan je kai 'ya'yan Alhaji Aminu makaranta.
Gaskiya ne ya kamata ka hanzarta. Dan ka san yanzu ba wuya sai a maka juyin mulki fa.
Bare ma wannan zamanin da kana sa wasa kai ma sai ga amma wasa.
Wannan haka yake, shi yafi sauƙi.
Ka fito da su, watsar da kayan nan. Watso su waje. Ka watso. Watso wannan roƙon. Watso su mana. Ka watso su ne na ce ma duka fito da kayan cikin gidan ka watso su waje duka. Duka ka watso su waje. Me na ka? Me na ka? Me ka bai? Ka watso min kayan nan cewa. Fito min da su duka. Malam, za mu sassama kan baka ban nan ba kai ma taka za ta same ka.
Ban san me ne musu ba. Talaka ne ni, mai neman na yau da na gobe. Kawai suka zo suke mun wulakanci. Ina jin mutanen nan sun manta da cewa Allah subhanahu wataala ya ce baya tausayin wanda baya tausayin dan adam. Amma ba damuwa, na ɗau haƙuri. Tunda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Na ce ka watso kayan nan, mu ma tausayin wa muke ji, mu ma yan adam din ne yayi.
Haƙuri za a dinga yi.
Kai malam, ba ma san harkar sa ido. Dan ba haka ba za mu sassama kai ma taka ta same ka.
Me haƙuri?
Kaga daidaita sahun sashen da shi yake cin abinci, mu tarfa a daidaita sahun ma mu fata fata da shi shi ma.
Wa inna ilaihi raji'un.
Kai, ba hau kan a daidaita sahun. Ai mu karya kuma za mu zo mu same ka kai ma da ka zo mu same ka.
Ku yi haƙuri mana.
Ku yi haƙuri dan Allah.
Zainab, wai me ke faruwa ne kwana biyu? Na fuskanci duk kin canja fa.
Ba komai.
Kar ki ce min ba komai, akwai wani abu.
Wallahi babu komai. Ka san akwai zan faɗa maka saboda ka san da ba haka muke da kai ba ko?
Haka ne. To ya aka ya garin?
Wallahi ba komai.
Wannan waya fa mai tsada. Ya ba waya ke bace, ba waya bace wannan kamar iPhone 6 ko? Wannan is very expensive. Waya ce fa mai tsada fa.
Wallahi ta wata makociyar mu ce. To za ta fita ne kuma ba za ta da wuri ba, shine ta bani ta ce idan an kawo wuta in sa mata a caji.
Zainabu kenan. Kin san ko da kwana ɗaya ne na girme ki? Ki kalli tsabar ido na ki ce ta maƙociyarku kuma ga ta a hannunki. Eh? Kuma har kika ɗaga? Ya kamata ki gaya min gaskiya ko me yake faruwa. Ni jikina ya bani wani abu yana faruwa.
Ya na ga kamar baka yarda da ni ba ne.
Ah to, kin yi abin da zai nuna ban yarda da ke ɗin ba ne shi yasa. Amma tun da kin ce ba wai ki bace na yarda.
To, ah, Ummi, kun gani ba ƙarfi gare ni ba. Balantana a ce zan iya maki duk wani abu na rayuwa, ko ba haka ba ne? Amma ya kamata in gaya maki, ki lura da duniya da irin ƙawayen da za ki riƙa mu'amala da su saboda shashancin 'ya'yan zamani. Kin san ita tarbiyya da ke ganinta in an koya ma ita a gida, to sai kuma ka haɗu da ƙawaye masu shashanci, to sai su warware maka ita gaba ɗaya.
Insha Allah za mu yi ƙoƙarin ganin kare mutuncinka.
Duk da haka ba wai na ce ba ba ne, ana Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa wajen yin. Amma ki gane ita tarbiyya da ke gani a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ake warware ta, ba da ita kuma ina ɗaukar lokaci mai tsawo. Ko ba haka ba?
Haka ne malam. Dama sai dai a hankali yaran nan na yanzu. Sai dai mu ci Allah ya shirya mana su.
Me baki aka je saukan ne?
Sauka kuma?
Zainab ta ce min za ku je sauka.
To amma idan akwai wata sauka kai ya kamata a ce kafi kowa sani.
A'a. Allah sauka.
Ke, ban ba ki labari ba. Ɗazu mutumin ki ya zo har gidanmu wai yana neman ki.
Kina nufin Malam Abba?
To in ba shi ba wa? Wai kin ce masa kin je musabaka ko yayi tunanin muna tare da ke?
Kin ga dan Allah ki ƙyale wannan mutumin kulki ne.
Waye kuma Malam Abba? Ko shi ma mutumin Muhammadiyya ne?
Kwarai kuwa Hajiya, kamar kin sani, wallahi ya takura min gaba ɗaya. Kuma kin san me? Irin fa soyayyar makarantar nan muka yi da shi. Gaba ɗaya yanzu ya takura min ya zame min man ƙarfen ƙafa wallahi.
Abin da dai zan gaya miki, gwara ki gaggawar rabuwa da shi. Domin ku irinsu ne masu bin ƙwaƙwafin sai sun san halin da mutum yake ciki, kwatsam sai dai ki ji labari a gidanku. Don haka ki rabu da shi. Ki da ƙwallon mangwaro, huta da guda.
Wallahi Hajiya shi yasa ni tun farko ma ban fara irin wannan soyayya ba saboda na san ƙarshe masifa take zuwa ta zaman maka. Kin ga wannan Malam Abba da kike ganin shi ba ƙaramin tonon silili zai ba, wallahi gara ki gaggauta rabuwa da shi.
Ai Hajiya dole ne na shata masa layi. Tabbas ne neman ɗakin kwana. Wallahi dole na rabu da Malam Abba. Rabuwa da Malam Abba ai kamar na rabu da shi ne. Ku ƙyale ni, na san ta inda zan bullo mishi.
Salamu alaikum. A'a. Ayo Allah sanni da huta. Ke kaɗai?
Ya kasuwa.
Alhamdulillah, ya gida ya mai gida.
Gida lafiya ƙalau.
Ya mai gidan to?
To, mai gida sai dai mu ce sai ya leƙo sai ya koma.
Ban gane yana leƙuwa iya komawa ba.
Don wani lokacin ma idan ya tafiya sai ya wata 2 zuwa 3 bai dawo ba. Ni babban ma matsalar ma da yake damuna irin matsalar rashin kuɗin nan, duk abin da za ka yi a rayuwar nan sai ka yi shi a lissafi.
Amma ƴar gari, ban gane a lissafe yake ba. Ke ku kike da abin yi.
Iyali ya kisa ina da aure kuma ba wata sana'a nake a cikin gida ba nan sana'a ce ina da abin da nake.
Ai baki sani ba, albishirinki. Ai hakan shi yafi komai sauƙi. Ai wannan shi ne abu mai sauƙi da za a neman miki mafita. Ki samu abin yi ki riƙe kuɗaɗe manya da ƙanana. Ba wa ke zancen ma ƙananan kuɗi, manyan kuɗi. Ki sai dai fa ki taimaki wasu.
Allah dillaliya.
Ai wannan ba wani abu ba ne mai wahala. In dai har kina buƙata. Kin fita daga cikin wannan ƙangin kin daina tagumi. Na kusa da ke ma ya ji daɗi.
To dillaliya kafa a samu matsala. A kowane irin lokaci mijina yana iya dawowa. Kuma idan iyayena suka ji fa me zan ce musu?
Tadda hankalinki. Shi yasa na ce miki ni na san mafitar. Kar ki damu. Zan gaya miki yadda za a yi.
Shikenan.
Kawai dai yanzu abin da nake so da ke shine. Yawwa, kina ji?
Ina jin ki Dillaliya.
Ki shirya gobe da safe.
Ƙarfe 10 na safe ki jira ni zan zo. Insha Allah zan zo miki da mafita.
To shikenan, Allah ya kai mu gobe.
To yanzu batun kaya ma dai sai dai a ba su tun daga su nan na kawo su kala kala. Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam. An Hajiya kin taho?
Wallahi na ƙara so, kin san mu ba ma bari mu ji kunya.
San da zuwa.
Din rintsi sai mun fita kunya.
Yani. San da zuwa.
Yawwa.
To yanzu Hajiya ina muka nufa?
Ni ku daɗi na da gobe saurin zuwa. Ke banda abinki, ke da za a ba ina ruwanki da waye gutsiri nan?
To shikenan Hajiya.
Ki sha kuruminki kawai. Shiga ki ɗauko gyale.
Kalarsu daban, matan lungu, za ka gansu daban, matan lungu, sun taho su daban, matan lungu, su ne matan lungu.
Yawwa tsaya. Ga wani ɗan saurayi nan yana zuwa. Kin sa abin da nake so da ke? Yana ƙarasowa ki sa kuka, ni na san abin da zan yi. Yawa. Kuka sosai fa maza fa. Fara gashi.
Lafiya wannan take kuka haka, me ya faru haka?
Wallahi bawan Allah inda ka ga mu nan taimako muke nema wallahi. Muna cikin matsala.
Taimako kuma hajiya?
Eh.
Wani irin taimako kuke nema?
Kaga wannan matar aure ce.
Eh.
Kuma mijinta azzalumi ne, baya bata abinci, bai san cinta ba, bai san shanta ba, suturarta. Karshe ma dai dan giya ne. Sai je shawo giya ya manka sai zo ya mata tsinan nan duka. Kuma matafiyi ne, in ya tafiya ma baya sai ya shekara nawa bai waiwaye ta ba.
To kina ta faɗar taimako taimako, ai ban gane irin taimako kike so ba. Eh?
Dan samari, in dai zaka taimaka mana, so nake ka rubuta min takardar saki.
Na? Eh?
Takardar saki.
Saki? A haba hajiya. Gaskiya ba zan iya ba. Kalmar da Allah ma fushi yake da ita, sannan ni ki zo ki sani haka kawai mun haɗa hanya ki ce in rubuta miki saki saboda me?
Samari, dubi nan.
Ni ba zan iya ba gaskiya wallahi. Ya.
To banda abin ka dan samari tun da kaga irin haka ka san matsala ce, shi yasa muke neman taimako.
Kai hajiya ba zan iya ba.
Tsaya ka gani. Kaga wannan?
Na. Eh?
Ka gan su? Idan har ka rubuta min takardar sakin nan wannan kuɗi 20,000 ce.
Eh.
Kana rubuta min takardar sakin saki ɗaya ma ni nake so ka rubuta mata. Wannan kuɗi sun tabbata naka.
Allah hajiya ba ni takarda da biro.
Kwarai kuwa.
Saki ne kike so a rubuta?
Saki ɗaya za ka rubuta ya isa.
Ok, saki ɗaya? Ai kun wannan ta kwana gidan sauƙi. Na rubuta. To, bari in rubuta miki lambar waya ta a nan idan kina nema na an wani.
Kai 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 kai. Wa aike ka? Ai ba nan za ka rubuta min ba, ba ni dai wannan ɗin.
To.
Ai sai dai a wayata.
Uwar ranar nan. Hajiya. Akwai wani aikin da yake so in yi miki yanzu yanzun nan?
Ai baka da matsala.
Ko?
Inda buƙata zan kira ka, zuba min lambobin wayarka a nan.
To, bari in baki lambar waya ta yanzu nan zan buga miki.
Ai kai kuma ai shikenan business ya kullu.
Eh.
Sai kuma share hawayen ki yarinya, kuka ya kare. Habiba,
Am Hajiya.
ya kika ganki yanzu? Ai kamar yadda na gaya miki ne, duk wanda ya ce namiji uba ne, to ko tabbas zai mutu ba a yi masa gara ba.
Tabbas gaskiya ne Hajiya. Ai a gama gobe. Ya fi a ƙarasa. Kuma tsuntsu ɗaya a hannu ya fi tsuntsu biyu a dawa. Ni kaina yanzu haka na tabbata cewa na shigo gari.
Kin ga yanzu kin sami 'yancin kanki. Kina da dama ki duk abin da kika ga dama, babu kuma wanda ya isa ya taka miki birki. Amma fa sai kin yi hankali.
Gaskiya kam.
Kawai dai abin da zaki kiyaye shine kin san kana al'amuranka ne baka damu da wani ba, shi kuma ya damu da kai, akwai 'yan sa ido.
Ni ma kaina abin da nake tsoro kenan.
Ah, kar wannan ya baki tsoro. Au. Ai wannan kar ya baki tsoro ko kaɗan, kawai dai ki iya takunki.
Shikenan.
Na san ko baki san ni ba, kina jin labari na. Ni ne Alhaji Inuwa. Duk gidajen da nake gani a cikin garin nan ba inda ban da gidaje. Saboda haka ki kwantar da hankalinki ki ci arziki.
Alhaji kenan. Ai in dai ni ne baka da matsala. Za ka same ni a koda yaushe. Kuma na maka alƙawarin baka kulawa ta musamman.
Habiba, kin ga yadda kike kyau kuwa?
Alhaji kenan. Ai duk kyau na ban kai kyanka ba. Irin wannan kashe wanka irin wannan kala haka.
Yanzu ya kamata da ki sa mana rana mu zo mu
To gaskiya ne, amma kai ya kamata ka sa mana rana. Duk lokacin da ka sa ba matsala.
No problem.
Yanzu zan miki transfer ta 500,000 naira. Ko? It's okay for you?
To shikenan, ba damuwa. Amma dan Allah kar ka daɗe, don ba na son ka nesa kusa da ni.
Haba ƙawata, ni fa wannan almajirin ya ishe ni, ya saka min ido. Na rasa ya zan yi da shi.
Ai abin da na faɗa miki ni da Hajiya shi zaki. In ba haka ba wallahi tallahi sai ya damulmula miki lissafi. Zai hana ki rawan gaban hantsi.
Ƙwarai kuwa, na ga alamar hakan. Kuma zan yi abubuwan da kika faɗa min gaba ɗaya nan ba da daɗewa ba wallahi.
Sai kin yaka ki cire kunya. Wallahi tallahi ki cire kunya, in ba haka ba yanzu nan sai dai ki ji ana cewa za a kawo kuɗin ki. Nuna ai sai ya ja maka bala'i ma.
Kin ka shawara ƙawata, kuma zai san ya taɓa Zainab. Kuma duk inda na shiga ba ta nan zan fita ba wallahi.
Ya dai fi miki sauƙi.
To shi kenan, bari tafiya.
To shi kenan, in ji labari mai daɗi.
Insha Allah za ki ji. Wannan masifa da me ya kama.
Hello, Alhaji. Ka wuce ne? Ah, ba ai, ni ce fa. Ai ni din ai ba ta wasa ba ce, sai dai ka bai wani labari. Kai ma ka san bana mu'amala da masu duhun kai. Wannan ba matsala ba ne. To shi kenan, sai ka dawo kenan? Allah ya kiyaye, sai mun yi magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya.
Na'am.
Gaskiya Hajiya, Alhajin nan bai da matsala kwata-kwata a rayuwar shi.
Ni kwa na san Alhaji bai da matsala, in kin ga matsala to sai dai in daga wajenki. Amma Alhaji na san ba shi da damuwa.
Kin ga kuɗin da ya bani.
Wannan duk naki ne.
Wannan duka ni kaɗai, Hajiya?
Naki ne, wannan ai kaɗan ne. Gaba kaɗan nan za ki iya samun ninkin ba ninkin waɗannan. Ni nawa suna kan hanya.
Gaskiya Hajiya, in dai ana samun irin wannan, gaskiya ba za a samu matsala a rayuwa ba.
To, kin ga bambanci da ki zauna sai an je an nemo an kawo miki kenan ko? Har an miki lissafi. Hmm?
Gaskiya ne Hajiya. Amma gaskiya na gode sosai matuƙa don kina kula da ni sosai.
Wannan a'a, kar ki damu, na ai yi wa kai ne. Na san daga tafiya kike. Shiga cikin ɗaki ki ɗauko ruwa mai sanyi a firij ko lemo ki sha.
Wallahi.
Sun fito, sun fito, matan lungu. Sun fito, sun fito, matan lungu. Sun fito, sun fito, kalar su daban, matan lungu. Za ka gansu daban, matan lungu. Sun taho su daban, matan lungu. Su ne matan lungu.
Wai haka wannan yarinya wai ta lalace ka ne?
Ai ba abin da kaga komai ba wannan yarinya, ba abin da ka gani akan ta. In dai wannan ce.
Finisha, wai dan Allah da gaske kake yi?
Na? Zan ba ƙarya ne? Wannan yarinya ba ta kula kowa in ban da hamshakan mutane a garin nan. Ba ta kula kowa, ba ta da lokacin kowa. Ba ga yadda ta yi fari ba ta yi ɗas balan.
Kai ka ganta fresh sai ka ce gwatan dankali?
Ai wannan ta buga tan dankali.
Wala ƙwarai da gaskiya.
A'a.
Dan ni ganau ne ba jiyo ba, domin kaf di ƴan matan lungun nan babu wanda ya kai wannan yarin rashin kunya.
To. Ai ita abin da inda take burge ni ko ta iya rashin kunya amma kuma ta iya takunta saboda ta ƙarƙashin ƙasa take. Munafuka ce ba, ƴan sukuru ce.
In dai haka ne gaskiya an daina shaida mutum.
Ce
Ka duba wannan yarinya fa, hannu idan ka sa mata a baki wallahi ba za ta ciza ba.
Annabi yayi gaskiya.
Gaskiya annabi yayi gaskiya.
Annabi yayi gaskiya ai.
A wallan ma yajibu ala nudan lafiya.
Annabi yayi.
Hello baby. Ina hanya fa, ina zuwa.
ɓoye.
Fidi. Ummi, dama ana ganin ku?
Gani kuwa?
Kwana biyu.
Wallahi kin yi wuyan gani.
Gaskiya Fidi, abin da naku yana bani mamaki. Ku har yanzu jiya yau a yanda kuke ba kwa wayewa, irin ɗan fita casunan club duk ba kwa zuwa, haka za ku ci gaba da rayuwa? Wannan wani irin gidadanci ne da ƙauyenci. Kin ga, ni shawara nake baki, wallahi kar a ci da rabonku. Ya kamata ku waye. Ina ƙawarki Fatima?
Yanzun nan daga gidansu nake, yanzun nan na batta a gida wallahi.
Ita ma a yanda ke a haka take? Allah ya sawaƙe. Kullum kuna yawo daga ƙaton mayafi sai ƙaton hijabi sai ka ce matan aure?
To ke da ma auren kika huta wallahi, da ya fiye miki wannan yawon da kike yi.
Aure? Ni? Hakin sa gabana ya faɗi, Allah ya sawaƙe. Ina budurwa ta ƙarama, ina cilin ina yanzu daidai zamani na kawai wa a ce wai in yi aure. Allah ya sawaƙe. Ke kika ga zaki iya.
Allah ya shirye ki.
Allah dai ya shirya ki, ko dan ba ki ba zan karɓa ba.
Sun fito, sun fito, matan lungu. Sun fito, sun fito, matan lungu.
Sun fito, kalar su daban, matan lungu za ka gansu daban.
Kai, wato Jidda. Ai ni na fi kowa jin daɗin haɗuwata da ke. Kuma abu ɗaya ne tak ya rage min tsakanina da ke. Shi ma kuma na san dan ban yi magana da na magantu da tuni na san na samu dan na san ba ni da matsala da ke.
Wannan ai ba wata matsala ba ne. Ka faɗa mun kowace irin buƙata ce. In dai matuƙa ina da halin yi, to zan maka ita. Ranka ya daɗe.
Jidda.
Na'am.
Wai Jidda, yaushe ya kamata ki bani dama dan nemo wani hotel wanda nake son mu dan zauna na wasu 'yan lokuta, saboda akwai maganganun da ba za su yi a mota ba, ba za su yi a waje ba, dole sai daga ciki.
Wannan haka yake. Wannan ai ba wata matsala ba ne. In dai matuƙa ba za mu wuce awa 2 kacal ba.
Sai ka ce wanda za su yi kera wani abu, ai muna zuwa da mun gama abin da muke kawai fitowa za mu yi, kowa ya tafiya shi.
To ai shi kenan.
Kin ga in dai kika bani wannan damar, to ina tabbatar miki da cewar zan miki kyautar da wani ɗa bai taɓa yi miki ita ba, kyauta ta ban mamaki.
Shi yasa kake burge ni Alhaji. Abinka bai tsone maka ido ba.
Jidda, bari in gaya miki wani abu. Ki yi ƙoƙari a yanda kike ɗin nan, yanda Allah ya yi ki, ki yi ƙoƙari ki san hanyar Kaduna abin da ya yi Abuja.
Abuja.
Ai, ai ki kwantar da hankalinki.
Abuja, Abuja. Garin Baba Buhari kenan.
Nan za ki ga yarinya ta zo tana ta fama dan adai sahun nan, irin wannan mashin da mai taya uku, amma da ta yi can za ki ga mun bata mota. Shi yasa za ki ga ko gida ba sa iya siye, amma za ta iya kama haya na 500,000 gida kawai, ta riƙa hawa mota ta miliyoyin kuɗi.
Wannan haka yake.
Ai duk turancin da zaki ji mun tashi jijiyoyin mu suna tashi, wasu daga cikin mu ai duk akan ku muke yi.
Mai kyau ta sha Wannan gaskiya ne.
Kuma abunku ai namu ne. Wasu ba irin mu suke ba. Ba ƙara ma mu kuma ba ku ba. A bar binciken, bar binciken kawai.
To shi kenan.
Yawwa. Wannan mijin naki kullum yana fama da adai saboda wata hula.
Ma ba na fa son cin fuska. Yawwa, ba na son cin fuska.
Ba cin fuska.
Yanzu ka gani bar ma in zo in tafi. Sauri nake dan na san cewa yana gab da dawa.
A ina zuwa. Ai za ki je Abuja za ki ga yadda muke. Allah na tuwa sagwarla ƙarshen ta ma riƙe wannan. Ba yawa.
Allah sarki Alhaji. Gode sosai. Allah ya saka. Allah ya ƙara arziki.
Ki shiga mota. Akwai na to da askirin. Ki dan sha tukuna.
Bari dai in ƙarasa. Wannan ma kaɗai ya ishe ni. Je wajen mai gida ran gida.
To yayi.
Eh, sai mu yi magana.
To madalla.
Lafiya ka shigo ba sallama?
Baki na gani a waje ba yanzu. A bakin titi.
A bakin titi kuma? Ni ko me zai kai ni titi ba tare da izinin ka ba?
Kin ga ki gaya min gaskiya, da ido na fa na ganki.
Haba Abubakar, yanzu abin har ya kai ga zargi? Me zai kai ni bakin titi ba tare da na nemi izini a wajenka ba? Na fita neman yaron aike ne ban samu ba, sai na shiga makota. Kuma ka san da haka.
Abin ya daure min kai ne, wata na gani kamar ki.
Ka san kamannin mutum yana iya zama biyu. Ina ga kaga wata ne mai kama da ni ka ɗauka ni ce, amma ba ni ba ce.
Haka ne. Ina kunun da na ciki damuwa? Akwai.
Kinga bara hau mu je.
To kana ganin nan fa kofan gidanka ne, ba ka tunanin 'ya'yanka su fito su gan mu?
To ‘ya'yana su suka haife ni ko ni na haife su? Ko a'a in makota ne sai ya hana ni ne yadda nake so.
Haka ne, amma dai ai.
Baratu. To Allah duk annabi sai duk Allah. An fara karta muna nan.
To shi kenan fa zan.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu da aiki. Nan da gidan Malam Buba? Eh, nan ne. A gaskiya sai dai ku yi haƙuri, yanzu ne yanzu nan mota ta buge shi. A gaskiya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah.
A wani asibiti?
Aminu Kano emergency. Ku gaggauta, ku gaggauta maza maza.
Lafiya? Me faru?
Baba ne ya hatsari.
Baba ne ya hatsari? Subhanallahi. Yanzu Firdausi yana ina?
Wai yana Aminu Kano emergency.
A asibitin? To, kaga kai zo mu tafi asibitin. Firdausi ke zauna. Bari mu je mu dawo, ba kuka zaki ba na ce miki bari mu je mu dawo. Malam, ka tashi kakar kayan karin kumallo an haɗa.
Zan iya tashi ba gare.
Kai, Bashir, ɗaga shi to mana.
Zan iya tashi.
Ɗaga shi ya samu. A haka ina zai samu ne. To, eh.
Sama, sama bashi. Wayana!
La ilaha illallah. Yi ma a hankali kai kuwa mana a hankali. Inna lillahi.
Sannu baba.
A'a, bari ya ɗaga ka mana a hankali.
Sama.
Ya haƙuri.
Wayo.
Sannu.
Yana.
Sai ka ja shi sosai yawa. Bai ɗagu ba. Ɗaga shi sosai a haka zai sha?
Yara mun kafa ciwo, kafa ciwo, kafa ciwo da Allah ya na ta buɗe. Kafa ciwo.
Daga kafar a hankali, a hankali, a hankali.
Ba zan iya daga wajen mai. Wayo, wayo, wayo na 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 ila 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 ila.
An bari, an bari, an bari. Sannu, wayo Allah na.
Kyare ta, ƙyale ta.
Ka firgita ni wallahi. Sannu.
Yara na ai ka duba kwanciyar.
Kuma? Eh, daga sai a ja.
Zaunar da ni. Sama.
To ja, ja baya kai ma ɗin.
Sama. Sama!
A'a.
Ai, waya na, waya, ila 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 waya na ga na ga.
Wayo. Sannu, sannu.
Yawwa.
Ba shi shayin, shayin.
Yawwa. Na gode Allah. Allah ka bani lafiya.
Amu. Sannu.
Allah ka.
Sannu baba.
Bashir ba shi shayin.
Na shayi.
Gashi nan, gashi nan gurin Bashir.
Na shayi. Ka cire wannan abu. Cire wannan.
Kuma zafi?
Zafi. Zafi.
To bari ya huce.
Ka ƙara min siga.
Siga?
Eh, ƙara siga.
A'a, babu wani siga da za a ƙara maka saboda Allah, kai mai miki da wannan ciwon ya za a sa maka siga ya fi haka yawa kuma shikenan ai baka san likitoci suna maganar cewar a bari cin nama da wane ne ba.
Ni zan ƙara min siga. Allah ƙara min.
To bari ya huce din sai a ƙara maka ba komai.
Wannan uban ba ta ciya komai sai ta gudu.
A kuma
To za ta tashi ta rabka ta gudu saboda Allah.
to ai abin ne ya dame ta, me za ta ce maka kai ko banda abin ka i mana.
Ye, abin ya dame ki. La ilaha illallah. Yanzu ni ne kuda yake bi har saboda Allah jin mai.
To ya za a yi?
Jin mai ne kuda yake bi.
To ya za a yi da
Allah dan adam ku yafe mu. Bakin cikin da na kuntuka muku ku yafe mu. Allah ya yarda in Allah ya tashi kafin wallahi daidai da sigarin nan ba zan ƙara sha.
To sa.
Kuna ta surutu kuna cewa ba kwa so. Ni ma ba na so. Amma babu yadda zan iya yi.
Baba na yafe maka. Mama ke ma na yafe miki.
To mun gode Allah shi albarka.
Yi mun fifita gudana bina.
To a a a a sai ka ce cizon ka yake kai ko kuɗin za ka ihu?
Gudana bina da Allah ji wake fifita gudana bina. To saboda Allah ban shan.
A miƙo maka biredin mana. Miƙo mai biredin mana.
Akwai burodi ne?
Eh.
Waye ya sai?
Shi yake mana.
Kaga. Kai. Kin ga bari zo in wuce.
A'a. Allah ka fito?
Ah, to, kin san an ce da safe ake kan fara. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Wannan je tun wuri.
To Allah Ubangiji ya tsare, bari in taka maka. Allah ya kiyaye.
Amu?
Allah ya damun da kai lafiya. Abin da aka je nema Allah ya ba da shi.
Kuma Allah ya
Amin.
Nema ya samu. Yanzu bari in je in ɗauko mayafina, ni ma na fice.
Gasunan, gasunan, matan lungu ne sun fito. Ba su kare kimar su ba, ba su kare mutuncin su ba, ba su san ana kallon su ba. Matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito, matan lungu sun fito, sun fito. Kalar su daban, matan lungu za ka gansu daban, matan lungu sun taho su daban, matan lungu su ne matan lungu.
Jidda. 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 Haka ne. Kin ɗauka na fita kenan ko? To ba fita ne ba. Kawai na ji ne dan in jarraba ki tarko na ɗana miki. Ashe abin da nake zargi gaskiya ne. Amma da ne miki magana kika ce sam ba haka ba ko? Jidda, yaushe kika zama haka? Yaushe kika koyi wannan ɗabi'ar da wannan mummunan halin? Jidda, yaushe zaki bari har wannan dallale ta rinjaye ki, ki zama irin ta? Shikenan, tunda haka kika zaɓa. Ki je na sake ki saki ɗaya.
Ka sake ni?
Eh.
Ka ce ka fa sake ni.
Ƙwarai haka kika ji.
Ta fi nono fari. Sai me in ka sake ni? Me ake da zama ƙaddararren mutum irin ka? Shikenan, kowa tashi ta fushe shi.
Ki je. Abin da na sani shine da ƙarshe da na sani zaki. Ban taɓa tunanin cewa zaki tsinci kanki a irin wannan halin ba. Ana ɗauka kina daga cikin matan da suke kwaɗayin a ce yau sun samu aljanna. Ashe ke ma irin wannan ne? Allah ya haɗa mana matan arziki.
Salamu alaikum.
Ai wato Jidda ba ƙaramin cuta ta yi. A'a. Ba ta kyauta min ba, ta cusa min bakin ciki.
Kadda ka ce ta ma ta bi sahun waɗannan mutanen.
Wallahi ta bi sahun su, ta bi sahun wannan matar. Su ai halin da ke gama yanzu ba ma mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sake ta fa kace.
Na sake ta mana. Yanzu haka ba mata. Saboda to sabon ta ba ne hannunta dumu-dumu a cikin al'amuran wannan matar.
Ka ce abin da ya same ni kai ma ya same ka.
Kai ma wani abu ya same ka ne?
A'a. To ai ita ce sanadiyar raba ni da matar da zan aura, ita dai wannan matar.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah ya raba mu da sharrin wannan matar. Wannan matar ta zama annoba a cikin al'umma. Ta zama musiba.
Ai ka bari kawai. Ai lokacin da abin nan ya faru da ni ba ƙaramin rashin jin daɗi ne ba. Amma ba komai, akwai Allah. Insha Allahu Allah zai mana maganinta. Tunda dai ba alheri take ƙulla ba, sharri take ƙullawa.
Haka ne. In Allah ya da kuma ƙarshen ta zai zo.
Ƙwarai, ba ita kaɗai ba, tun mai ƙulla mana sharri ƙarshen sa zai zo.
Wallahi haka ne. Haka ne.
Mu yi tare ku zame ku ban mu a ciki.
Wannan haka yake.
Allah ya tona asirin kowa.
Bai kamata ba baba. A ce daga na sa kafa na fita nema, dan wa nake fita neman nan ne saboda ita ne fa. Amma daga na sa kafa na fita ta fara sa kafa ta fita tana zaman matar aure.
Au. Yanzu kuma Ismail ta ka bullo? Na ce ma ta haka kuma ka bullo?
A'a. Me ya faru kuma baba?
Bayan ka sake ta din saki uku. Saki uku kai mata. Kuma da yake baka da ta ido. Shine kuma yanzu za ka bullo da wannan abun?
Ni na saki Habiba baba?
Ƙwarai kuwa.
To baban da na saki Habiba me zai kana kuma gurin ka ina neman kaman biko ko na bikin na zo yake nan baba? Ina son matata kuma in sake ta.
Da baka sake ta ba, kana cikin shaye-shaye ne ka sake ta din? Kana shaye-shaye ne ka sake ta? Har ka saki mata ka saki uku ka ce kai baka sani ba?
Baba, ni ban saki matata ba. Inda kuma na sake ta kaga na bata license da kenan ta fita ta abin da ta ga dama a waje. Saboda haka ni wannan magana da kake gaskiya ni zan nemi haƙƙi kawai a gurin hukuma kawai, amma ni
To in gaya maka, saki ka sake ta kuma ka bar min ƙofar gidana.
zan bari.
Kuma ba za a mai da ita gidan ba. Bayan ka sake ta, saboda kana shirme kana hauka kenan. Ashe shaye-shayen ya tabbata. Ko ina za ka je kai ƙara ka je kai, ko ina ne. Menene?
Haba Ummi, haba Ummi. Baki wa kanki adalci ba, kuma baki mana. Yanzu tarbiyyar da muka baki kenan.
Wace irin kula kike nema ban baki ba? Me kika nema kika rasa a rayuwarki wanda ban yi miki ba? Kin daka ta ni mamakin da nake a ce na haifi ya mai irin wannan hali. Ha. Tun da abun ne ya faru, Ummi, na zama wani abun kwatance a wajen aiki. Ba ma na jin daɗin rayuwa ta gaba ɗaya. Duk inda na wuce a zage ni, a nuna ni. Kuma aikin nan da nake da shi nake baki kulawa. Amma sakamakon abun da kika aikata, na yi asara aikin, yanzu an sallame ni.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Ku yafe min. Na san na tafka babban kuskuren da ba zan iya gyarawa ba a rayuwata. Wallahi sharrin shaiɗan ne da sharrin wata azzalumar dillaliyar. Dan Allah ku yafe mini.
Mun yafe miki Ummi. Babban burinmu da kika gane abubuwan da kika aikata a ɓoye kin yi laifi. Sai ki roƙi Ubangiji ya yafe miki.
Shikenan. Dama Allah ma an yi kuskure an roƙe shi yana yafiya, bare mu ɗan adam. Mu ma mun yafe miki. Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya kiyaye gaba.
Allah ko? Kai. To ya ke gani Hajjaju na? To ya aka yi ne?
Ciwon yarinya tana
Kai dakata. Ina magana banza ce. Alhajin Inuwan da ka sani ba shi ba ne yanzu. Yanzu Alhaji Inuwa sabo ne. Ka gane? Duk wanda zai bi ni ta hanyar da nake bi yanzu, ya bi ni. Wanda ba zai bi ni ba, ga fili nan ba wanda ya hana shi. Ai ni dole aikin banza yanzu na aje shi gefe guda.
To Allah ya
Ni yanzu dukiyata ta talakawa ce, duk wanda ya zo in taimaka masa a shirye nake da in taimaka masa.
Allah ya kyauta.
Jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta ƙunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba.
Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV.
To sai ku san ka mota.
Fece!
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta ƙunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba.
Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV.
To sai ku san ka mota.
Fece!